Gabatarwa Suratul Fil. Wani abin mamaki da ya taɓa aukuwa a da na iya zama mabuɗi ko ƙofar gano wani ilimi da zai taimaka wa rayuwa a ban ƙasa. Wasu sun yi tunani mai zurfi game da labarin ga na Suratul Fil, saboda haka nan yau su suke barazana da ƙarfin jirgin yaƙin sama. Abinda Allah bai hana ba, babu laifi a kamanta shi. Misali, wani ya kera jirgin sama, kamantawa da labarin saurin tafiyar Annabi Suleiman. Shin shayar da gonaki da manoma ke yi bai yi kama da ruwan sama ba? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zauna kusa da Kaba yana kallon Baitul Maqdis a can za lokacinsa. Yau mutum na zaune a gabar kwamfuta yana hangen kusan inda ya ga dama duka a cikin duniya ta hanyar wani application Google World. Ina labarin kujerar Bilkis? Masu bincike a ƙasan Australia suna ƙoƙarin kago jirgin sama mafi sauri kamar kiftawar ido. Ina naka ƙoƙarin, ya kai dan uwa musulmi? Addinin Allah ya tun nuna wa musulmai abubuwan da ba za su yiwu ba a cikin rayuwar duniya. Saboda haka nan kada ka bata lokacinka a wancan ɓangare, misalin ganin Allah da maganin mutuwa da ilimin gaibi da sauransu. Baya ga waɗannan, idan matsayinka bai kai ka aikata wani abu ba, kada ka ce abin ba zai yiwu ba.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Da sunan Allah mai gamammen jinkai mai keɓaɓɓen jinkai.
ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل؟
Ashe baka ga yadda Ubangijinka ya aikata wa mutanen giwa ba?
ألم يجعل كيدهم في تضليل؟
Ashe bai sanya kaidinsu na rusar da Kaba a cikin bata ba?
وأرسل عليهم طيرا أبابيل.
Kuma ya aika musu tsuntsaye da yawa a kansu, suna jefarsu da bumabumai na duwatsu masu zafi daga wutar Sijil.
ترميهم بحجارة من سجيل.
Suna jifarsu da duwatsu masu zafi daga wutar Sijil, sa'annan ya ragargaza su.
فجعلهم كعصف مأكول.
Sa'annan ya sanya su kamar gona, kamar gonar da aka cinye albarkarta.